أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم. Hadisi ya inganta, yana cikin Sahihul Jami'i, hadisi na 3731, kuma yana Sahihul Adabil Mufrad, littafin al-Imam al-Bukhari, hadisi na 716. Ma'aqil bin Yasar yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ma'aqil bin Yasar ya ce in talaqtu ma'a Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu ila Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana ni da Sayyiduna Abubakar, ji Ma'aqil, wata rana ni da Sayyiduna Abubakar muka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da muka zo gurin manzon Allah, fa qala, sai Annabi ya ce, ya Aba Bakrin, ya kai Abubakar, la shirku fikum akhfa min dabibin naml. Lallai ina tabbatar maka shirka a cikin ku ko musulmai, buyanta ya fi na rarrafan tururuwa. Wato abin da Annabi yake nufi shine yanda ba ka iya jin tafiyan tururuwa, haka nan ba ka iya jin tafiyan shirka cikin musulmai. Wato haɗarin shirka yana da yawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa, la shirku fikum akhfa min dabibin naml. Shirka a cikin ku ko musulmai ta fi ɓuya fiye da rarrafen tururuwa. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, wa hal shirku illa man ja'ala ma'a Allah ilahan akhar? Ya Rasulullah, ashe akwai wani abu da ake ce ma shirka saɓanin sanya ma Allah abokin tarayya? A yi ma Allah abokin tarayya ina shine shirka. Ashe akwai wani abu daban? فقال النبي صلى الله عليه وسلم، sai Annabi ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda rayuwata take hannunsa, la shirku akhfa min dabibin naml. Manzon Allah ya ce lallai shirka ta fi ɓuya fiye da rarrafen tururuwa, wato ya ƙara ƙarfafa masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake maimaita masa wannan magana. Ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwa ta ke hannunsa, la shirku akhfa min dabibin namli. Lalle shirka cikin ku ta fi ɓuya fiye da rarrafen tururuwa. Sai Annabi ya ce masa, ala adulluka ala shay'in idza qultahu dhahaba anka qaliluhu wa kathiruhu? Kana so in nuna maka wani abu Wanda in ka faɗi abin nan, to Allah zai kawar maka da shirka mai yawa da kuma kaɗan. Wato komai yawan shirka Allah zai kawar maka ita. Allah zai raba ka da shirka mai yawa da kuma kaɗan. Sai annabi ya ce masa, qul, ka ce, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ya Allah, ina neman tsarinka kada in yi tarayya da kai ina sane, kuma ina neman gafaranka shirka da na yi da kai alhali ba na sani. Kun ga ashe mutum yakan yi shirka da Allah a halin rashin sani, kuma yakan yi shirka da Allah da gangan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sayyidina Abubakar, idan ka riƙe wannan addu'a to Allah zai raba ka da shirka komai yawanta kuma komai ƙanƙantanta. Mutumin da yake son ya samu addu'a wadda za ta taimaka masa ikhlasi, ya samu tsarkakan zuciya, abin da zai yi ya yi shi domin Allah, sai ya riƙe wannan addu'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Akwai wata riwaya da take cikin Sahihu Targhib, hadisi na 36, riwayar Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kara masa yarda. Abu Musa al-Ash'ari ya ce, khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zata yawm. Wata rana manzon Allah yayi mana wata huduba, yayi mana wata huduba. Fa qala, sai ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu hadha shirka, ku kiyaye wannan shirka. Annabi ya gaya masa habbai, ya ce ku kiyaye wannan shirka. Fa innahu akhfa min dabibin naml, saboda ita shirka tafiyar ta cikin al'umma, tafiyar ta fi ɓuya fiye da rarrafen tururuwa. Wato takan saɗaɗa cikin al'umma a lokacin da suka rafkanna. Mutane suna tamanin suna da cikakken tauhidi, alhali kuma suna cikin shirka ba su sani ba. Faƙala lahu man sha Allahu an yaqul. Abu Musa al-Ash'ari ya ce cikin sahabbai sai wani ya masa wata magana, abin da Allah ya nufa zai yi tambaya. Wani sahabi ya yi tambaya ya ce, wa kaifa nattaqihi wa huwa akhfa min dabibin naml ya Rasulullah? Ya manzon Allah, ka ce shirka a cikin musulmi ɓuyanta wato ya fi na rarrafen tururuwa. To idan kuwa haka ne, ya za a yi mu kiyaye ta? Domin farkon maganar annabi ce musu yayi, ittaqu hadha shirka, ku kiyaye wannan shirka. Shine ya ce to tunda kuwa tana da tsananin ɓuya, har ma mutum yakan yi ta ita shirkan alhali bai sani ba, ɓuyanta ya fi na rarrafen tururuwa, to ta ya za a yi mu kiyaye ta? Sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kulu, ku riƙa faɗin wannan addu'a: Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku riƙa wannan addu'a kuna cewa, ya Allah, muna neman tsarinka kada mu yi shirka da kai da gangan muna sane, kuma muna neman gafararka shirkar da muka yi da kai alhali ba mu sani. Waɗannan hadisai guda biyu duk sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, ku duba haɗarin shirka, tana da tsananin haɗari. Akwai mutane da yawa da suka saki jiki cewa ba sa shirka. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haɗarinta yana da girma, tana rarrafawa, tana faɗaɗawa tsakanin al'umma a halin rashin sani, wasu kuma tana samun su ma da gangan su aikata ta. Annabi ya ce abin da kawai zai maka garkuwa da ita shine hattara da kuma wannan addu'a. Da'iman musulmi ya kasance cikin hattara, sannan kuma ya koyi wannan addu'a wadda annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya karantar. Ita addu'an ba ta buƙatan a yi wata sallah, ba ta buƙatan wani aiki, kawai ka yi ta yadda annabi ya ce a yi. In ka saka ta cikin sallah to ka kyauta, Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Yana da kyau ku saurari wannan darasi. Akwai wata ƙa'ida ta karɓan addini. Allah Maɗaukaki ya yi ma karɓan addini ƙa'ida. Kafin Allah ya karɓi addinin ku kuma kafin ya baka lada a kiyama, dole sai an samu wannan ƙa'ida. Wajibi ne mu santa. Kuma kun sani addu'a kanta ita ma addini ce. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ma ibada. Ka'idar karɓan aiki kuma ka'idar da ake dubawa kafin a bawa mutum lada a kiyama ita ce ayar ƙarshe ta Suratul Kahfi. Allah Maɗaukaki ya kawo ayan a ƙarshen Suratul Kahfi. Malaman Qur'ani suka ce ayar da ta zo a ƙarshen sura tana da muhimmancin gaske, domin somari ne Allah ya sura. Qul innama ana basharun mislukum.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Wannan aya tana ƙarshen Suratul Kahfi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul innama ana basharun mislukum. Ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka gaya musu ni mutum ne kamar ku. Annabi Muhammad mutum ne. Innama ana basharun mislukum, ni mutum ne kawai kamar ku. Bambanci na da ku, yuha ilayya, ana min wahayi. To fa an yi min wahayi. Annama ilahukum ilahun wahid. Lalle abin bautanku abin bauta ɗaya ne. Sai Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda yake fatan ya samu rabo a wajen ubangijinsa a kiyama, wanda duk yake son ya samu rabo mai kyau a wajen ubangijinsa ranar tashin kiyama, to ya kiyaye ka'idan nan, falyamal amalan saliha. Aikin da zai yi, duk abin da aka ce masa addini, to ya yi shi aikin ƙwarai. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma kada yayi tarayya da wani a cikin bautan ubangijinsa. Kun ga an samu abubuwa guda biyu. Allah yana faɗan wannan aya, shi kenan sura ta kai. Kun ga magana tana da nauyi. In dai kana son a kiyama ka samu rabo ta sallarka, ta azuminka, ta hajinka, ta addu'arka, duk wani aiki da kai na addini, in dai kana son a kiyama Allah ya karɓa ya baka lada, to ga ka'idoji guda biyu. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Ka'idar ita ce abin da za ka aikata, ka aikata mai kyau. Sannan na biyu, in ka yi mai kyau ɗin, ka yi aikin ƙwarai, to a samu tsarkakan zuciya. Kada a samu ka aikata wannan aiki da wata manufa saɓanin Allah. In wata manufa saɓanin yardan Allah ta shiga zuciyarka, aiki ya ɓaci. Ƙa'idoji guda biyu ɗin nan dole mu kiyaye. Malamai suka ce aikin ƙwarai shine wanda ya dace da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don duk wani aikin da Annabi bai karantar da shi ba, wannan ba aikin ƙwarai ba ne. Kar ku manta Annabi ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Don haka duk abin da mutum ya aikata, in dai ya kasance Annabi bai karantar da shi ba, to yayi aikin banza. Duk abin da mutum ya aikata in dai da sunan addini, na farko kenan. Don haka aikin ka ya dace da karantarwar manzon Allah, sannan kuma manufarka ta kasance neman yardan Allah. Waɗannan su ne hannaye biyu na sikeli na gwada nauyin aikin mutum a ranar kiyama kafin ya samu rabo. Kowa ya tashi a kiyama, sallarsa sai an ɗora ta kan wannan sikeli, azuminsa sai an ɗora kan wannan sikeli, duk abin da ɗan adam ya aikata.
Kuma kun san rayuwar musulmi baki ɗaya addini ce. Qul inna salati
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
la sharika. Don haka rayuwar musulmi baki ɗaya addini ce. Haka Allah ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Domin haka duk abin da ka aikata a ranar tashin kiyama, Allah zai ɗora shi akan wannan sikeli. Da farko aikinka ya yi daidai da karantarwa Annabi, in aka samu ya yi daidai, to sai kuma a duba zuciyarka, da wace manufa kai wannan aiki. Idan aka rasa ikhlasi, wannan aiki ya ɓaci komai kyansa. Ka duba Al'amru bil Ma'ruf na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shafi na 25, da kuma Taysirul Aziz al-Hamid sharhu Kitab Tauhid, shafi na 525. Idan aiki ya saba ma sunna, ya zama bid'a. Sannan kuma idan manufa ta ɓaci, mutum ya aikata wani aiki da wata manufa saɓanin neman yardan Allah, to shikenan wannan aikin ya zama shirka. Saɓanin sunna bid'a, idan kuwa manufa ta ɓaci, shirka ta shigo. Domin haka duk abin da za ka yi, ka tabbata kana yin sa ne don neman yardan Allah kaɗai. Al-Imam Sauri, Allah ya ji kansa, ya ce su sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda tsananin tsoron haɗari na shirka, kanu ya ta'allamuna niyyata lil amali kama ya ta'allamuna al-amala. Kamar yadda suke koyon aiki, haka nan suke koyon niyya. Sahabban Annabi, kana zuwa ka koyi yadda ake sallah, yadda ake azumi, yadda ake fidda zakka, to su kaɗai suke koyo ba, suna ƙoƙarin koyon gyara niyya. Domin bayan ka koyi aikin, to kuma sai ka koyi gyaran niyya. Ka duba Qutul Qulub na Abu Talib Makki, mujallal na 2, shafi na 310. Me yasa sahabbai suke koyon gyara niyya? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisai da yawa. Misali, hadisi na farko yana Sahih Muslim, ya ce kullu abdin ala ma mata. Ta 14, Annabi ya ce yub'athu nasu ala niyyatihim. Za a tada mutane a kiyama ne akan niyyarsu, ba akan aikinsu ba. Kafi kowa sallah, kafi kowa azumi, amma a lahira sai a tashi ana duba niyya, ba yawan aikin ba. Ya subhanallah. Sahihul Jami, hadisi na 842, manzon Allah ya ce yuhsharun nasu ala niyyatihim. Za a tada mutane daga kabari akan niyyarsu, sannan kuma za a tara su a filin hisabi akan niyyarsu. Allah ya ce mana qul kullun ya'malu ala shakilatihi.
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Allah ya ce qul kullun ya'malu ala shakilatihi. Ka gaya musu kowa yana aiki ne akan niyyarsa. A fassaran Qatada, ka duba tafsirin Ibn Kathir. Kowa ka gani yana aiki ne a bisa kasadar niyyarsa. Idan niyyar ta yi kyau shikenan, in niyya ba ta yi kyau ba, aikin banza ne. Allah ya ce fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Don haka Ubangijinku ne ya fi sanin waye fi wato bin tafarki wanda yake shiryayye. Kai a duniya kai dai ka ga mutum, kai dai ka ga mutum. Waye san shiryayye? Sai Allah. Saboda ta yiwu ka bi sunnar Annabi din sau da kafa, amma manufarka ba neman yardan Allah ba. A ranar tashin kiyama ba ka da rabo. La hawla wala quwwata illa billah. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. Akwai shirka wadda ta rarraba cikin al'ummar musulmai a yanzu, har yanzu mutane da dama ba su barta ba, har yanzu ta fannin addu'a. Shi yasa da ce muku zan tsawwala magana a kai, da fatan Allah Maɗaukaki ya sa mu gani. Da dama mutane sun faɗa ma shirka, kai malamai ba su tsira ba daga wannan shirka, bare kuma jahilai. Mutum ne zai gina gida, Kafin ya shiga sai ya kira malamai su sauke mar Qur'ani a ciki. Don Allah in tambaye ku, Qur'anin nan da aka karanta, an karanta shi don lahira ko duniya? Ku bani amsa. Qur'anin da aka karanta kafin ka shiga gida, an karanta shi don duniya ne ko don lahira? Wannan karatu na banza ne, babu rabo a kansa a ranar tashin kiyama. Sannan kuma bid'a ne, don manzon Allah bai taɓa yin haka ba, sahabbansa ma ba su taɓa yin haka ba. Mutum da yake da buƙata ko wata damuwa, yana da buƙata ko wata damuwa, sai ya ce a karanta masa Qur'ani. Shin karatun Qur'anin nan don lahira aka yi koko don duniya? An yi shi don duniya. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Mutum ne yake da damuwa, wani malami ya ce ga wani laƙani na filfilu ne, in ka yi su za ka samu biyan buƙata. Waɗannan na filfilu da aka yi, an yi su don lahira ko duniya? Mutum yake da buƙata, sai malami ya ce masa ya kamata ka tura mu umara. La haula wala quwwata illa billah. A maka roƙon Allah. Malaman sunna sun zama dillalan umara. Dillalan umara. Malaman sunna. Wallahi wani na yi bai sani ba, wani kuma da gangan yake. Subhanallah. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. To ita wannan umara da aka yi don lahira aka yi ta ko duniya? Daidai ne ka ba wa malami kujeran hajji, in ka yi haka ka kyauta. Daidai ne ka biya wa malami umara, ba ma malami ba, kowane mutum ka biya masa umara ka kyauta, amma kada ka yi ma wannan umara sharadi. Na baka kujera ne don ka roƙan min Allah, an gama, lahira baka da rabo. Wallahi babu rabo. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Inda duk manufa ta canza daga neman yardan Allah, aiki ya ɓaci, Allah bai bukatansa. La haula wala quwwata illa billah. Kada ku manta hadisin da yake cikin as-sahiha, hadisi na 52: inna Allah la yaqbalu illa ma kana khalisa wa btugiya bihi wajhuhu. Allah bai karɓan wani aiki sai wanda aka tsarkake zuciya a kansa, kuma ba a nemi wata buƙata ba illa kawai neman yardansa. Shikenan, banda wannan Allah bai karɓa. Don haka jama'a, babu wata ni'ima da Allah ya ma ɗan adam a duniya wadda ta fi ikhlasi, babu ita. Allah ya gyara maka zuciya, wannan ni'ima ta fi komai girma. Wannan ma maganar manzon Allah ce, tana cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 917, Sahihul Jami, hadisi na 3632. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqin khairun min al-afiya. Manzon Allah ya ce abin da ya fi a duniya, alkhairinsa ya fi yawa, shine Allah ya baka ikhlasi, ya gyara maka zuciya, shikenan. To bayan gyara zuciya babu wata ni'ima, babu wani alkhairi da za a ba wa ɗan adam wanda ya fi Allah ya bashi lafiya. Wanda Allah ya bashi lafiya ya gama tara masa ni'ima, ba dukiya ba. Shi yasa annabi ya ce fasalullah al'afiya, ku roki Allah ya ba ku lafiya. Domin daga ikhlasi, gyaran zuciya, sai kuma lafiya. Allah ya gyara maka zuciya, ya baka lafiya, kaga shi kenan sai ka samu lafiya. Allah shi samu gani. Wata riwaya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce lam tu'tu shay'an ba'da kalimatil ikhlas mithl al-afiya. Lam tu'tu shay'an ba'da kalimatil ikhlas mithl al-afiya. Ba a taɓa muku kyautan wani abu ba bayan kalma ta ikhlasi, kalmar tauhidi, bayan Allah ya gyara muku zuciya, to babu kyautan da za ku samu wadda tafi lafiya.
Don haka Abu Ishaq al-Ajurri yana cikin malaman sunna na farko, Allah ya ji kansa. Yace a'azzu shay'in fi dunya al-ikhlas. Abin da yake wuyan ka same shi a duniya shine ikhlasi. Ka tara mutum 1000 kana lalibe, da wuya ka samu mutum guda. Ya subhanallah. Mutum 1000, in ji wannan malami. Da wuya ka samu mutum guda wanda zuciyarsa ta gyaru. Wani kafin ya yi aikin yana da kyakkyawar manufa, amma lokacin da ya fara aikin sai manufar ta lalace. Don haka kafin ya gama aikin ya ɓata abinsa. Wani kuma zai fara aikin da kyau, yana da kyakkyawar manufa, ya gama aikin da kyakkyawar manufa, bayan shekara 30 sai ce kai, da kuwa ina ƙoƙari wajen nafilfilun dare, aiki ya ɓaci. Domin dama ya yi aikin ne don ya sanar da mutane. Ashe ko da ka gama aikin ma, aikin naka yana rataye, sai ka mutu da ikhlasi a zuciyarka sannan a tabbatar maka ka samu rabo akan aikin. Da zaran ka faɗa da na taɓa yin kaza, sai a ce to aikin dama ba don Allah aka yi ba, ku bashi abinsa. Abu Sulaiman Darani sai ce tuba liman sahhat lahu khutwatun wahida la yuridu biha illa Allah. Ma dalla ga mutumin da aka samu yayi taku ɗaya a duniya, taku ɗaya a duniya yayi wannan taku ba da wata manufa ba sai kawai don ya samu yardan Allah, to wannan mutumi akan takun nan sai ya tafi aljanna. Babu abin da yake da wahala kamar ikhlasi, jama'ar musulmi. Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Don haka ku riƙe wannan formula da kyau. Duk wata ibada in dai ana yin ta ga Allah, ta farilla ko ta nafila, in mutum ya yi ta don duniya ya yi shirka. Wannan shine formula. Ko mece ce, duk wata ibada ta farilla ce ko ta nafila, in ka yi ta da nufin duniya ka yi shirka. Shi yasa annabi ya gaya masa Sayyiduna Abubakar, la shirku fikum akhfa min dabibin nam. Manzon Allah ya ce shirka a cikin ku ko musulmai motsinta ya fi ɓuya fiye da rarrafan tururuwa, saboda haɗarinta. Domin manufa in ta canza shirka ya shigo. Allah shi kare ni. Wannan maganar ba ni na kirkiro ba, ai kun san Fathul Majid ko? Fathul Majid. Musamman malamin yayi babi, babu mina shirki iradatul insani bi amalihi dunya. Yana daga shirka mutum yayi nufin samun duniya da aikinsa. Da zaran kayi nufin samun duniya da aikinka to kayi shirka. Sai ya kawo aya tukuna a farkon babin kafin ma ya ci gaba da bayani, ayan da take suratu Hudu, man kana yuridu hayata dunya wa zinataha.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Ya kawo wannan aya, ita ce ta farko a babin. Yana daga shirka mutum ya yi nufin samun duniya da aikinsa. Babi guda sunansa kenan a Fathul Majid. Sai ya kawo ayan nan, Allah ya ce man kana yuridul hayata dunya wa zinataha, wanda manufarsa ita ce ya samu duniya da ƙawarta. Nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, to su za mu cika musu ayyukansu a duniya din, tunda dama sun yi ibadar don su samu duniya ne ko? To za mu ba su abinsu a duniya. Wa hum fiha la yubkhasuna, ba za a rage komai ba, za a biya musu cif. Me ya ce a gaba?
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Allah ya ce ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Kun ga waɗannan a lahira ba su da komai sai wuta. Duk sallar mutum, duk ibadarsa, komai iliminsa, idan addininsa manufarsa da yake yi shine ya samu duniya, to iyakar rabonsa kenan duniya. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Waɗannan su ne waɗanda a lahira ba su da wani abu banda wuta. Wa habita ma sana'u fiha, kuma abin da suka aikata a duniyan ya lalace.
Wa batilun ma kanu ya'maluna, kuma abin da suka kasance suna aikatawa batacce ne, don haka a lahira ba su da rabo. Don Allah ku nemi wannan babi na Fathul Majid ku karanta da kyau. Akwai hadari mai girman gaske. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. Wannan aya tana suratu Hudu, akwai wata kuma a suratul Isra'i, man kana yuridu al'ajilata.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Allah ya ce man kana yuridu al'ajilata, wanda yake son ya samu ni'ima ta garaje, ita ce ta duniya. Ni'imar da ake neman ta da garaje ita ce al'ajila, maza maza mutum na son ya samu. Wanda manufarsa ita ce ya samu ni'ima ta nan duniya, ajjalna lahu fiha ma nasha'u, sai mu hanzarta mu bashi a duniyar abin da kuma mu muka yi nufi, ba kuma shi abin da ya yi nufin ba. Kaga mutum in yayi aiki da nufin ya samu duniya, to Allah zai bashi abin da Allah ya yi nufi ne, ba abin da shi ya yi nufi ba, zai bashi a duniya. Sai kuma ya ce liman nuridu, ga wanda muka yi nufi. Don haka babu mamaki ma ya gama aikin Allah bai biya mar buƙata ba. Thumma ja'alna lahu jahannama, sannan ku a lahira mu saka masa wutar jahannama, yaslaha, ya shige ta, mazmuman, yana aibantacce, madhuran, yana wanda aka nisan daga rahamar Allah. Allah shi kare. Wa man arada al-akhirata.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Allah ya ce wa man arada al-akhirata, wanda ko yake nufin ya samu lahira, aikin da duk yake yi nufin sa ya samu kiyama, sadakarsa, sallarsa, addu'arsa, azuminsa, komai yayi nufin sa Allah ya bashi lahira. Wa sa'alaha sa'ayaha, kuma yayi aiki irin wanda ake yi don a samu lahiran. Wa huwa mu'min, yana mai imani, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Waɗannan aikin su abin godiya ne a kiyama. Allah shi samu iya. Akwai hadisai da yawa, hadisai da dama. Duba as-sahiha, hadisi na 950, Sahih Sunan Ibn Majah, mujallal na 2, shafi na 524, Sahihul Jami, hadisi na 6510, Sahihul Targhib, hadisi na 3168, Sahihu Mawarid Zama'an, hadisi na 72. Ga littattafai, hadisan na nan jingim. Hadisin Anas bin Malik, annabi ya ce man kanatil akhiratu hammahu, wanda lahira ta zama ita ce manufarsa, ja'ala Allahu ginahu fi qalbihi, kar ma ya roki Allah arziki, Allah zai samar wadata a zuciya. Wa jama'a lahu amrahu, kuma Allah zai haɗa kan al'amarinsa, ba abin da zai rikice mar. Ya zama kawai neman lahira kake, ƙyale duniyar ga Allah, kar ma ka roƙe shi ya baka komi, in ji manzon Allah. Man kanat al-akhiratu hammahu, wanda lahira ta zama damuwarsa, ja'ala Allahu ginahu fi qalbihi, Allah zai sa wadatarsa cikin zuciyarsa. Wa jama'a lahu amrahu, kuma ya haɗa masa kan al'amarinsa. Mutane su yi ta ƙoƙarin su ga bayan shi su kasa, ai ta ƙoƙarin faɗa da shi ba a cin nasara. Dalili, saboda manufarsa ta gyaru, manufarsa kawai neman yardan Allah. To sai Allah ya shirya masa al'amarinsa. Manzon Allah ya ce wa atathu duniya, duniyar sai ta zo masa, wa hiya ragimatun, ba ta so, duniyar ba ta so, haka Allah zai koro ta ya ce je ki gurin shi, bai ma roƙa ba. Wa hiya ragima. Sai annabi ya ce wa man kanat dunya hammahu, amma mutumin da duniya ta zama damuwarsa, ja'ala Allahu faqarahu baina ainihi, Allah zai sa talaucinsa a tsakanin idanunsa. Komai addu'ansa, Allah zai sa talaucinsa a tsakanin idanunsa. Wa farraqa alaihi amrahu, Allah ya rikita al'amarinsa. Yau yana gun wancan boka, a ce ya je ya wannan tsatsuba, ya tafi gun wannan malami, a ce ya je ya yi wannan, sai ya ɗauki shekara 30 abubuwan sun kasa gyaruwa. Allah ya raba al'amarinsa saboda buƙatar sa ya samu duniya, don haka al'amarinsa ba zai taɓa yin kyau ba.
Wallahi jama'a, ko ba ku roki Allah ba zai ba ku duniya, matuƙar kun yi fatan ku samu rabonsa a kiyama. Ku ji manzon Allah. Sai annabi ya ce walam ya'tihi min ad-dunya, sannan kuma ma ba zai samu duniyan ba. Babu abin da zai zo masa na duniya illa ma qaddara lahu, sai fa abin da aka kaddara masa tuntunin nan. Duk wannan kewaye kewayen da yake ya tafi gun bokaye, bai samun komai sai abin da Allah ya riga ya kaddara masa shi za a bashi. Kuma in ya tashi a lahira zuciyar dama ta ɓaci, ayyukansa gaba ɗaya manufarsa ya samu duniya, don haka bashi da rabo a kiyama. Allah shi kare mu. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. النبي صلى الله عليه وسلم يا gargaɗe mu. Ka duba Musnad na Imam Ahmad, ya kawo hadisi wanda yake cikin Sahih Sunan, Sahih Ibn Hibban, yana Sahihu Targhib, hadisi na 23. Asalin wannan hadisi wasiya ce annabi ya yi ma Ubayy bin Ka'ab, ɗaya daga cikin sahabbansa. Wata rana annabi ya ce ma Ubayy bin Ka'ab, Bashir hadhihi al-ummata bis-sana'i wad-din war-rif'a. Ubayy bin Ka'ab, kai albishir ga wannan al'umma, al'ummar musulmai, ka musu albishir. Allah zai ba wa musulunci kasaita, zai ba musulmai kasaita, waddini kuma Allah zai ba su ƙarfin addini, warrif'ata Allah zai ba wa musulmai ɗaukaka a duniya, wa tamkina fil ardi kuma Allah zai tabbatar musu mulki duk duniyan nan. Annabi ya gaya wa Ubayy bin Ka'ab, ya ce ka gaya wa al'umma, jama'a ku saurara, wallahi akwai ranar da musulunci za ta mallaki duniya. Ku ji manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ka yi wa al'umma ta albishir da ƙasaita da ƙarfin addini da ɗaukaka da tabbatar mulki a duniya, dukan waɗannan musulmai za su samu, amma ka gargaɗe su, ka yi musu gargaɗi. Faman amila minhum amalal akhirati lid-dunya, duk cikin musulmi wanda yayi aikin da ake yin sa don a samu lahira, yayi shi da manufa na samun duniya, lam yakul lahu fil akhirati min nasib, a lahira fa ba shi da rabo. Kun ji abin da annabi ya gaya ma Ubayy bin Ka'ab. Faman amila minhum, duk wanda aka samu cikin musulmi ya aikata wani aiki, amal al-akhirati lid-dunya, aikin da ake yi don a samu lahira, shi sai yayi wannan aiki don ya samu duniya, lam yakun lahu fil akhirati min nasibun, a lahira ba shi da rabo. Kun ji manzon Allah ya gama magana ko? Da bakinsa ya ba da ka'ida. Duk wani aiki da ake yi don a samu lahira, in mutum ya yi shi da nufin ya samu duniya, ba shi da rabo a kiyama. Ku duba Dar'u Ta'arudul Manqul ma'a Sarihil Ma'qul na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mujallad na 6, shafi na 66, ya ba da labarin Abu Hamid Al-Ghazali. Al-Imam Al-Ghazali wata rana labari ya iso masa cewa in har mutum ya tsarkake ibadarsa domin Allah na kwana 40, tafajjarat yanabi'ul hikmatu min qalbihi ala lisanihi. Duk mutumin da ya samu damar ibada tsarkakekkiya mai cikakken ikhlasi na kwana 40, tafajjarat yanabi'ul hikmati min qalbihi ala lisanihi, Allah zai ba shi ilimi. Wato in kana son ka samu ilimi, ka tsarkake ibada na kwana 40 kuro. Labarin nan ya iso ga al-Imam al-Ghazali, wanda kun san al-Imam al-Ghazali malami ne wanda ya tarihi. Labari ya iso masa haka, wato har in mutum yana son ya yi ilimi ya samu hikima, ilimi mai ƙarfin gaske, to ya tsarkake addini na kwana 40. Kun san a yanzu akwai wata addu'a ma da ake don haddan Qur'ani. Da za ka yi wannan addu'a don ku addu'an ma ba ta inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda yana cikin ƙarshen tafsirin Ibn Kasir, babin da ya yi musamman na fadailul Qur'an. To shi al-Imam al-Ghazali da ya ji wannan labari cewa idan aka yi ikhlasi na kwana 40 za a samu ilimi, ya ce fa akhlastu 40 yawman, sai ko na tsarkake ibada na ka'in da na'in, na tsaya duk abin da zan yi ba na yin sa da wata manufa sai don samun lahira kawai. Ba na komai don duniya, duk abin da zan yi neman lahira ne.
Yace sai da na gama kwana 40 falam ya tafajjar shay'un, a babu wani abin da ya bubbugo na ilimi daga zuciyata zuwa harshe. Shiru. A lafiya. Fa zakartu zalika li ba'd al-arifin, sai na nemi wani malami. Gafarta malam, ni fa ga labarin da ya iso ne, ko labarin bai tabbata ba ne. Malamin ya ce eh to ta yiwu ya tabbata. Me ya faru? Yace na gama ilimin bai samu ba. Sai ce ka san dalili? Yace ban sani ba. Yace innaka innama akhlasta lil hikmati wa lam takhlus lillah. Ka tsarkake ibadanka na kwana 40 don ka samu ilimi ne, baka tsarkake ibada domin Allah. Don haka yasa Allah ma bai baka ba. Shi ne Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake fa idza qasada, idan mutum yayi nufi an yukhlisa lillahi li yasira aliman aw arifan aw za hikma, mutum ya keɓe wata sallah yana yi saboda ya zama malami ko ya zama mai wata basira ko hikima. Fa huwa huna lam yuridillah, a nan Sheikhul Islam ya ce bai yi nufin yardan Allah da ibadan ba. Yace bal ja'ala Allah wasilatan lahu ila zalika al-matlub al-adna, ya mai da Allah a matsayin makata. Kun san makata ko? Makata da ake tsinko mangwaro. Tsawonka bai kai ba sai ka yi amfani da makata don ka tsinko. To sai ya yi amfani da Allah don ya tsinko ilimi. Ya yi amfani da Allah don ya cimma burinsa na duniya, don haka bai yi addinin domin Allah ba. Tun da manufar ta canza, shi kenan an yi shirka. Ta yi wani ya ce maka to ai akan shirya addu'o'i kuma ana gani ana karɓa. Na'am, babu mamaki mutum ya shirya ma kansa wata addu'a ko wani tsari na sallah ko karatun Qur'ani ko a ce za a gaya tun da sauransu, kuma kaga an samu biyan buƙata. Wannan babu mamaki. Ka duba Iktida'u Siratul Mustaqim na Sheikhul Islam, mujallad na 2, shafi na 316. Yace kad yad'u du'a an ya'tadi fi, ta yiwu mutum yayi addu'a wanda addu'an nan ya saba ka'ida a cikinta. Domin Allah maɗaukaki ya hana a saba ka'ida ta wajen addu'a. To mutumin nan sai ya saba ka'idar addu'a. Imma bi talabi ma la yasluhu, imma ka'idar da ya saba shine ya nemi a bashi abin da bai dace ba, abin da bai inganta musulmi ya roka ba. Ko gairuhu, ko ya zama shirka, ko kuma an samu wani abin da ya saba ma Allah, ya saba ka'ida ta addu'a wadda ya gabatar. Ta ce to fa idan hasala ba'du garbihi, idan ya samu biyan bukatarsa, zanna anna zalika dalilun ala anna amalahu salihun, sai ya dinga tamanin cewa tunda an karɓi addu'ansa to wannan dalili ne da yake gwada cewa aikin da yayi aiki ne mai kyau. Wato ina son ku lura abinda Sheikhul Islam yake nufi, kada ka yi mamaki mutumin da yake shirka kuma Allah ya biya masa buƙata. Ai tuni Allah ya gaya mana wanda duniya ce manufarsa za mu bashi. Don haka babu mamaki ba ma shirka ta sashin addu'a ba, matsafi ma kaga yayi tsafin sa ya samu biyan buƙata, boka yayi bokancin sa ya samu biyan buƙata, kafiri ma kaga yayi wata tsatsubarsa kuma ya samu biyan buƙata. To amma inda jahilci ke shigowa shine mutum ne yayi tsatsuba ko ya bi wani laƙani na wani malami da ya samu biyan buƙata, sai yana tsammanin ai wannan malamin babu ko shakka addu'an da ya bashi ɗin nan addu'a ce da ta inganta, wato addu'a ce mai kyau tunda har in mutum ya yi ta yana samun biyan buƙata. Ya ce ba haka ba ne. A suratul mu'minuna aya ta 55 Allah ya ce ayahsabuna annama numidduhum bihi.
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin. Shin mutane suna tsammani dukiyar da muke ta ninninka musu muna ta ba su da ‘ya'ya da muke ta ba su, nusari'u lahum fil khairati, muna rige muna wato garaje ne na ba su alheri. Domin ka je kayi wata tsatsuba sai ka samu biyan buƙata, wato zato kake Allah yana ƙaunar aikinka. Allah ya ce balla yashuruna, ba haka ba ne, sai dai su ba su sakankancewa. Wato ba sharaɗi ba ne ya zama addu'a da aka yi ta wadda ta dace da karantarwa annabi ita ce kaɗai Allah ke karɓa.
Abinda za ku gane shine addu'ar da ta dace da karantarwar manzon Allah ita ce wanda Allah yake karɓa ya biya wa mutum buƙata a duniya, kuma a lahira mutum ya samu rabo a kanta. Amma mutumin da ya wata addu'a wadda ba annabi ne ya karantar ba, ta saba kuma sharuɗa na addu'a, to in ya samu biyan buƙata iyakar rabonsa kenan. A lahira ba shi da rabo. Allah ya ce innal ladina hum min khashyati rabbihim.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Lallai su mutanen kirki saboda tsananin tsoron ubangijinsu rayuwarsu baki ɗaya a cikin razana suke, a cikin firgita, kiɗima da gigita. Mutanen ƙwarai da'iman cikin tsoron Allah suke, saboda tunaninsu ayyukan da duk suka yi ba a karɓa ba. Siffar mutanen ƙwarai ke da zaran ka fara tunanin mu ne na ƙwarai, to lokacin ka lalace, domin aikin ya ɓaci. Innal ladina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Waɗan Allah yana siffanta mutanen kirki ya ce su ne waɗanda saboda tsananin tsoron ubangijinsu a cikin razana suke. Walladina hum bi ayati rabbihim yu'minun. Kuma su ne waɗanda suke imani da ayoyin Ubangiji, da zarar an karanta an ce kaza yana da kyau sun riƙe, kaza ba kyau sun bari. Allah shi kamu. Walladina hum bi rabbihim la yushrikuna, kuma waɗanda ba sa tarayya da Ubangijinsu. Walladina yu'tuna ma atau, waɗanda suke ba da abin da suka bayar, duk abin da suka ba da, in mutum ya cire wata dukiya ya ba da kyauta ko sadaka, to suna bayarwa wa qulubuhum wajilatun, zukatunsu na kaduwa, anya kuwa mun ba da kyautan nan ko sadakan nan da nufin neman yardan Allah? Kyautan kafin su bayar sai sun yi tunani, shin wannan alheri da za mu ba da sharri ne gare mu ko alheri ne? Walladina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Cewa fa ayyukan su ɗin nan da su kansu ana maida su ga Allah, don haka a ranar kiyama ba su samun rabo akan wani aiki sai wanda suka yi nufi su samu yardan Allah Maɗaukaki kaɗai. Allah ya ce to waɗannan mutane ula'ika su ne yusari'una fil khairat, mutanen da suke rige-rige wajen aikin alheri, wa hum laha sabiquna, kuma waɗannan su ne waɗanda suka tsere mata. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Lokacin da waɗannan ayoyi suka sauka, ka duba littafin Imam Tirmidhi. Aisha ta ce, Allah ya ƙara mata yarda. Qultu ya Rasulullah, ya manzon Allah, qaulullah, Allah ya ce, innal ladina hum min khashyati rabbihim mushfiqun والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. Waɗannan mutane da Allah ya lissafta a suratul mu'minun, an ce abin da za su aikata suna aikatawa zukatansu na kaɗuwa. Wanda zai yi aiki zuciyarsa na kaɗuwa, yana cikin fargaba, ahuwar rajul ya surku, ko dai ɓarawo ne ake nufi? Dan ɓarawo shine kafin ya yi sata ai zuciyarsa ke kaɗuwa, ko dai ya ɗauka lafiya ko a kama shi. Wa yazni, ko kuwa farto, mutumin da zai tafi zina, kaga shi wannan a cikin fargaba yake. Ko da zinan nan da karuwa ne, yana tunanin in ma wani mutumin da yake jin nauyinsa, yake ganin kunyarsa, ya gan shi a wannan guri, mutuncinsa zai zube. Awwaluhu makhafa wa akhiruhu nadama, in ji manzon Allah, farkon zina fargaba, ƙarshen ta nadama a kiyama. Allah shi kare mu. Tace to barawo ne, don barawo shi ke gabansa ke faɗuwa kafin ya yi sata. Wa yazni, ko mazinaci, wa yashrabul khamra, ko mutumin da ke shan giya bayan an haramta.
Musulmin da ke shan giya ai dole ya buya. Wa huwa ma'a dalika yakhafu Allah, amma duk da haka kuma yana tsoron Allah. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la, ba haka ba ne ya Aisha, walakin ar-rajula yasumu wa yatasaddaqu wa yusalli. Mutum ne yana azumin, yana sadaka din, yana sallah, wa huwa ma'a zalika yakhafu Allah, duk da haka yana jin tsoron Allah, Allah yutaqabbala minhu, yana fargaba ko ba a karɓa ba, saboda tunaninsa sallan da duk yake yi ba da manufar Allah yake ba, azumin da duk yayi bai yi shi da manufar ya samu rabon Allah ba, haka nan sadakan da duk ya ba da ya yi ta da wata manufa. Saboda haka rayuwarsa gaba ɗaya a cikin fargaba yake har ya zo mutuwa. To wannan mutumin shine Allah yake yabonsa a suratul mu'minun. Ba mutumin da zai ji azuminsa ai tuni garanti an karɓa, sallarsa ai in ba ma tashi ba ba wata sallah karɓaɓɓiya, sadaka kuma sai nashi. To duk wanda ke jin haka wannan mutumin fasiki ne, ba a lissafinsa. Don haka jama'a, in za mu yi addu'a mu nemo addu'o'in manzon Allah. Wallahi fannin addu'a akwai haɗurra masu ɗimbin yawa a ciki. Mutane da yawa ba su sani ba sun faɗa ma shirka, kuma ba ma jahilai ba har malamai. Allah shi kare mu. Al-Imam al-Qurtubi Allah ya ji kansa, ka duba al-Jami'u li ahkam al-Qur'an tafsirin sa mujallad na 4 shafi na 149. Al-Imam al-Qurtubi ya ce fa'alal insan, wajibi ne akan mutum an yasta'mila ma fi kitabillah wa sahihi sunna min ad-du'a. Wajibi ne akan kowane musulmi in yana son addu'a ya buɗe Qur'ani ya ciro addu'o'i, ya buɗe hadisan manzon Allah da suka inganta ya ciro addu'o'i na manzon Allah. Imam al-Qurtubi ya ce wa ya da'u ma siwahu, ya watsar da duk wata addu'an da ba ta Qur'ani kuma ba ta hadisin manzon Allah. Wala yaqulu akhtaru kaza, kada mutum ya ce na zaɓi kaza. Imam al-Qurtubi ɗin nan fa jama'ar musulmi ba malami ne na yanzu ba. Ya mutu sama da shekara 800 da suka wuce. Yake wannan magana. Kada ka ce na zaɓi kaza, fa inna Allah qad ikhtara li nabiyhi wa awliyaihi. Tuntuni Allah ya zaɓa ma annabinsa irin addu'an da ta dace da shi, ya zaɓa ma waliyan Allah addu'an da ta dace da su, wa allamahum kaifa yad'una, kuma Allah ya sanar da su yadda za su yi addu'a. Akwai wanda yake da gata wajen Allah fiye da annabi Muhammad? Addu'ar da annabi ya riƙe ya rayu da ita, in ka ji bata isar maka ba to wallahi mutum ya lalace. Annabi ya riƙe wata addu'a ya kuma karantar da al'umma, sai ka ji wannan addu'a ba ta yi maka ba, ya kamata a ce an samu laƙani na musamman. To da zaran ka fara tunanin haka mutum ya lalace. Allah shi kare mu. Alqadi Iyad yana cikin malaman sunna na farko, ka duba al-futuhatur rabbaniyya mujallal na farko shafi na 17. Aka ɗauko magana sai ya ce fala yanbaghi li ahadin, bai kamata ga wani musulmi ba an ya adila an du'a'ihi, ya kauce ma addu'o'in annabi. Wa qad ihtala ash-shaytanu lin-nasi min hadha al-maqam. Inji al-qadi Iyad ya ce hakika shaytan ya ribaci mutane da yawa a wannan matsayi na addu'a. Mutane da yawa shaytan ya ribace, inji al-qadi Iyad, ba malami ne na yau ba. Yace shaytan ya ribace su, fa qayyaba lahum qauma su'in, sai shaiɗan ya gama ya haɗa mutane, ya haɗa wasu musulmai da miyagun malamai, yahtari'una lahum adiya, miyagun malaman nan suke ta ƙirƙiro musu addu'o'i, yashtagiluna biha, sai talakawa suka dinga shagala da addu'o'i da malam wane ya shirya, suka yi watsi anil iktida'i bin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, sun bar koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sun ɗauko laƙani na wani malami. Jama'a kun tabbatar halaka ta samu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ka duba Majmu'u Fatawa mujallar na farko shafi na 346, ya ce yanbaghi lil khalqi, ya kamata ga mutane an yad'u bil adiyati shar'iyya, ya kamata ga mutane in za su yi addu'a to su ɗauko addu'a da aka shar'anta, allati ja'a biha alkitabu wa sunna, addu'ar da ayar Qur'ani ta kawo kuma sunnar Manzon Allah ta kawo. Fa inna zalika la raiba fi fadlihi wa husnihi, saboda kuwa addu'ar da take Qur'ani da addu'a da take cikin sunna babu shakka game da falalan wannan addu'a da kuma kyanta. Ba wanda zai ce maka addu'ar da take Qur'ani ba ta da kyau, ba wanda zai ce maka addu'ar da ta fito bakin manzon Allah ba ta da kyau.
A can gaba sai Sheikhul Islam ya ce wal azkaru wad da'awat min afdalil ibada, da zikiri da addu'a suna cikin mafi darajar ibada. Daga cikin nau'ukan ibada abin da zaka bauta ma Allah akai, wato zikiri da addu'a suna cikin manya. Sai ya ce wal ibadatu mabnaha alal itba'i, idan aka ce ibada to fa an gina ta ne akan bin annabi, babu sauran ra'ayi. In dai ka yarda addu'a ibada ce, to ka yarda kuwa dole a bi manzon Allah a karantarwansa game da yadda za a yi addu'a din. Da zaran ka kauda wannan, to shikenan mutum kuma ya shiga haɗari. Yace wa laysa li ahadin an yasunna minha ghayran masnun, ba daidai ba ne ga wani malami ya kago abin da annabi bai shirya shi ba, wa yaj'aluhu adatan ratiba yuwazibu an-nasu alaiha, ya shirya wa mutane addu'a, mutane su nace su riƙe wannan addu'a, su bar addu'ar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace bal haza ibtida'u dinin, idan ma aka yi haka to an kirkiro wani addini lam ya'zan bihi Allah, wanda Allah bai yi izini da yinsa ba. Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. A taƙaice jama'a, ku yarda annabi ya karantar da mu alheri, domin haka babu alherin da za mu samu saɓanin alherin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka fil mashru'i gina'un, abin da annabi ya karantar da mu ya wadace mu. Yana da mamaki, mutane suna shirya addu'o'i saboda neman yanke, ka san yanke. Idan aka ce za a tsaya rabbana atina, anya ko za a samu? To rabbana atina yana Qur'ani, amma in muka tsaya akai kuwa anya wannan abu zai samu? Don haka sai mutum ya ƙirƙiro ma kansa wasu abubuwa na daban, ba sai kayi ba. Kuma muna karanta arba'una nawawiyya, arba'una hadisi. Da Allah ka duba hadisi na 38, hadisin Abu Huraira, wanda asalinsa yake Sahihul Bukhari, hadisi na 6502. Muna karantawa, kusan kowa akwai littafin nan a gidansa, in dai musulmin kirki, arba'una hadisi. Allah da kansa yake faɗa, don haka hadisul qudusi. Allah ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na ba zai taɓa kusanta na ta aikata wani abu ba fiye da riƙe abin da na ce yayi na tilas. Kana son ka je kusa da Allah don ya biya ma buƙata ko? To Allah ya ce babu wani mutum da zai zo kusa da ni ta aikata wani aiki saɓanin farilla. Azahar tsai da ita, la'asar tsai da ita, magariba, isha'i, azumi, haji, duk abin da Allah ya ce farilla ne ka yi shi akan ƙa'ida yadda ko annabi ya karantar. To wannan ita ce shine mataki na zuwa kusa ga Allah. To sai Allah ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili. Idan kuwa bawa na yana nafilfilu, to daɗa kusanta na yake yi, hatta uhibbahu, sai an waye gari ina son shi. Wato in kana so ka kusanci Allah, ka kiyaye farillai kawai. Sannan in kana son ka kusance shi da sauri, to ka kula da nafilfilu. Lokacin da kake kulawa da nafilfilu, daɗa zuwa kake kusa ga Allah, sai a waye gari Allah yana son ka. Sai Allah ya gaya mana siffar yadda za a gane, fa idza ahbabtuhu, idan ko ina son bawa ɗin, to kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, za a waye gari na zama jin wannan mutumin. Bi ma'ana bai amfani da kunnensa wajen haram, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, sannan idonsa da yake gani baya ganin haram, wa yadahu allati yabtashu biha, hannunsa da yake kama abu da ita da shi, wato nan ma ba za a samu yana amfani da hannunsa ta wajen aikin haram ba, wa rijluhu allati yamshi biha, da kuma kafarsa da yake tafiya da ita. Kenan da kafarsa da hannunsa da idonsa da kunnensa za a samu yana kiyaye dokokin Allah. Sai Allah Maɗaukaki ya ce, to idan ya kai wannan matsayi, wala in sa'alani, wallahi in ya ce ba ni ya Allah, la u'tiyannahu, wallahi zan bashi. Wala in ista'azani, kuma wallahi in ya nemi tsari na, la u'izannahu, zan tsare shi. Sai shi kenan. Addu'an nan da ake cewa ka yi a sujjada ne kafin sallama na tahiyya da sauransu, ba ka shirya ma kanka na fifilu ba. Mutum ya bar farilla ɗin, za ka samu mutum ne baya kiyaye farilla, baya kiyaye na fifilu, Ba mamaki sallar ma baya yin ta, amma kuma da shike yana da buƙata sai ya je gun malami ya ce shirya min addu'a. Ga abu mai sauƙi da za ka bi ka samu biyan buƙata ba ka yi. Kuma shi wannan, ita wannan nafila da Allah Maɗaukaki ya ce a yi, ba wai ƙirƙiro ta za ka yi ba, nafilar da annabi ya karantar ita ce za ka yi. Ina fatan ku gani. Aisha ta ba mu labari, hadisin yana Sahihul Bukhari da Muslim. Ta ce ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11. Har manzon Allah ya bar duniya bai taɓa ƙari akan raka'a 11 a cikin dare ba. In dai nafila zai yi, to bai wuce haka nan har ya bar duniya. Don haka in ko za ka kiyaye nafila, to kiyaye yadda annabi ya karantar. Nafilfilu kafin azahar, bayan azahar, kafin la'asar, nafilfilu duk inda suke yadda annabi ya karantar ka bi su a haka nan, sannan ka nemo addu'o'i da suke Qur'ani da hadisi yadda suka inganta daga manzon Allah, ka sa su a mahallin da annabi ya sa su, ka bar wa Allah al'amarinsa, za ka yi mamaki. Wallahi Sheikhul Islam, ka duba Iktida'u Siratul Mustaqim, mujallal na farko, shafi na 384, ya ce wa man itada du'a al mashru', mutumin da har ya saba da addu'an da annabi ya karantar fi auqatin, a lokutan da annabi ya saka, kal ashar, kamar misali da aka ce ana son mutum ya yi addu'a ƙarshen dare, mutum ya tashi ya yi ƙiyamun layl, ya yi addu'o'in nan a sujjada kafin ya yi sallama, ya yi addu'o'i wa adbari salawati, sannan ƙarshen sallah, wato kafin a yi sallama, wa sujud, da kuma lokacin da ake sujjada mutum ya yi addu'a, wa nahau zalika. Yace in mutum ya riƙe waɗannan, agnahu an kulli du'a'in mubtadi'in, wallahi za su wadatar da shi, za su isar masa game da dukkan wata addu'a da aka kirkiro, fi zatihi aw fi ba'd sifatihi. Wanda ya riƙe waɗannan addu'o'i za su wadatar masa. Sai Sheikhul Islam ya ce fa'alal aqili, in mutum yana da hankali, to wajibi ne a kansa an yajtahida fi ittiba'i sunna, yayi ta ƙoƙari ya ga yana bin sunna fi kulli shay'in min zalika. Kowane abu ya zamanto mutum yana bin sunna. Ka ce a'a, ai annabi shi ai Allah ya yarda da shi. Annabi ko bai yi sallah ba ya ce Allah ka bani zai bashi. Saboda haka don annabi ya yi nafila raka'a 11, ai shi da sauƙi, mu ya kamata a ce mun kai ya kai 300. To bari tuna muku hadisin nan wanda yake Sahihul Bukhari da Muslim, muttafaqun alai, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1782. Wasu matasa mutum uku suka je gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ja'a thalathatu rahtin ila buyuti azwajin nabi, suka bi gidan matan annabi ɗaya bayan ɗaya, yas'aluna an ibadatin nabi, suna tambaya waya ibadar annabi take ne. Suna so su sani ko annabi ya ɓoye musu wata ibada bai faɗa ba. Mai yiwuwa akwai wata ibada ta daban da yake a ɓoye. Kafin duk wanda ya yarda da laƙani, to yakan dole ya yarda kuma wani yana ɓoye laƙaninsa ga wani ko. In sun je gidan wannan matan sai ta ce musu ga yadda yake yi, su je gidan wancan sai ta gaya musu irin yadda waccan ta faɗa, su je gidan wancan sai ta ma ta gaya musu yadda waccan ta faɗa. A'a, falamma ukhbiru ka annahum taqalluha, kai sai suka yi alamar sun raina. Nafila raka'a 11 duk dare tsawon dare kamar annabi. To ya aka yi haka? Sai suka ce to wa aina nahnu min rasulillah, ai ba za mu haɗa kanmu da manzon Allah ba. Qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta masa zunuban gaba da na baya, waɗanda ya aikata da waɗanda suka jinkirta, Allah ya gafarta masa. Don haka ko ma bai yi sallan ba, shi ba shi da damuwa. Amma kaga mu muna cikin dauɗa dukun dukun, don haka dole mu tashi ne da gaske. Kuma suka faɗi wannan magana a gaban matan annabi. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, ni ba zan yi aure ba, wa amma ana fala atazawwaju nisa'a abadan, ni ba zan auri mata ba har abada saboda tsananin ibada. Da ɗayan su kuma ya ce, amma ana usalli laila abadan, ni kuwa duk dare kwana zan yi ina sallah, la anamu ala firashin, ba zan kwanta akan shimfiɗa ba. Sai ɗayan kuma ya ce, asumu wala uftir, daga yau na ɗauki niyyar azumi zan yi, babu ranar da zan sha har in mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana dawowa sai aka ce mar Ai ga wasu matasa sun zo suna binciken ibadarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam maza sai ya fita masallaci. Aka tara mutane. Ya ce bayan ya tashi ya yi huɗuba, ya yabi Allah Maɗaukaki, sannan sai ya ce antumul ladina qultum kaza wa kaza, ku ne na ji labari kun shiga gidana kuna faɗin kaza da kaza, ko kun raina ibada ta? Amma wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum lahu. Annabi ya ce na rantse da Allah na fi ku tsoron Allah, na fi ku kiyaye shi. Duk iya tsoron Allah ku na fi ku, kuma na fi ku kiyaye Allah. Walakin ni amma duk da tsoron Allah na da kiyayewar Allah da nake yi, asumu ina azumi wani lokaci, wa uftir wani lokaci in aji azumi, wa usalli kuma nakan yi sallah, wa arqudu in yi bacci na, wa atazawwaju nisa kuma ina auren mata. Sai annabi ya ce to ga ka'ida, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya ji kyamar sunnata baya tare da ni. Don haka da zaran an ce ma ga addu'ar da annabi ya ce mutum in ana bin shi bashi ya yi, sai ka ji a ranka wannan addu'ar ba ta yi maka ba, bari ka je wani malami ya shirya ma laƙani. Daga wannan lokaci to ka tabbata mutum ya shiga nau'in kafirci ƙarami. Faman ragiba an sunnati falaysa minni. Ka duba al-i'tisam na Imam Shafi'i, mujallal na farko shafi na 317, ya ce hadhihi al-ibaratu ashaddu shay'in fil inkar. Wannan lamiri lafazi da annabi ya faɗa, wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni, wannan lafazi yana da tsanani. Kenan duk abin da musulmi zai yi, yayi ƙoƙari ya fifita tafarkin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan komi. Duk abin da zaka aikata, ka fara binciken na manzon Allah, ka riƙe shi kafin ka kai ga wani. Idan mun yi haka, to babu shakka za mu tsira da addinin mu kuma har mu samu rabo a kiyama. Allah shi samu gani. Akwai littattafai na addu'a ga sunan da dama. Ka tabbatar ka samu yaya annabi yake addu'a akan kaza, kuma ya ake addu'an, kai yadda manzon Allah ya karantar, ka barwa Allah ka gani. Wallahi za ku sha mamaki. Kyale shirye-shiryen malamai a ce je kai kaza kai kaza, wannan ba zai kai mu ba. Mu tabbata mun riƙe sunnar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu gyara zukatan mu don mu samu lada a kiyama. Allah shi ba mu ladan karatu da muke. Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. Za mu dakata haka nan, sai kuma Allah ya kai mu gobe mu ci gaba da tafsiri.
To kafin tambayoyin ga Allah akwai sanarwa guda biyu. Na farko, akwai wani bawan Allah wajen sauri ya aje mashin ɗin da makullai gaba ɗaya. Saboda hakan da Allah wanda ya san ya aje ya zo nan wajen in agaji zai ansa. Na biyu kuma wasu sun kawo da Allah yin nasiha cewa a faraka da mutane duk wanda ya zo sauraron wa'azi har aka ƙare ya rinka saurarawa don Allah ya yi addu'a da shi a tashi, don jiya wasu ana cikin addu'a su tashi. Wannan kuma gaskiya ba tsari ba ne, a ɗan saurara tun da addu'a ta yi in har an samu yi. Allah wani ikon gyarawa. To akwai tambayoyi wa'inda in aka ji tambayoyi wa'inda na jiya ne za a karanta yau, wa'inda ya rubuto yau zai ji su gobe insha Allah. Saboda haka nan wa'inda duk wanda ya rubuta takardar shi jiya insha Allah zai ji ta a yau gwargwadon halin Allah ya sa. Tambaya ta farko ita ce Allah ya gafarta malam, ka ce rassan imani 79 ne, kuma ka faɗa mana biyu, don Allah malam ka faɗa mana sauran 77 ɗin. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, zai fi kyau ya samu Fathul Bari mujallar da farko a kitabut tauhid. Ibn Hajar ya ƙirga su, ya jera su, dan in muka ce za mu jera su a yanzu za a daɗe. Kuma akwai bayani mai tsawo saboda malamai sun ba da fahimtar su da dama a kai, amma a taƙaice ya samu Fathul Bari zai bi, ko kuma in Allah ya rufa.
Na samu dama in ya haɗu da ni na rubuta masa.
To sai tambaya ta gaba ce, malam, wanda bai da aƙida ta musulunci menene matsayin shi, shin za a yi min sallama? Tambayan farko kan ce, malam, kuma ina son kai mini bayani daga bani misalin bid'a ta kafirci a taƙaice.
To ina fahimtar yana nufin mutumin da ba musulmi ba. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa mana hadisin da yake Sahih Muslim, la tabda'u al-yahuda wa lan nasara bis salam. Annabi ya ce kada mu fara ma Kiristoci da Yahudawa sallama, don haka idan yana nufin wanda ba musulmi ba ne ba a yi masa sallama. Cewa bid'a ta kafirci, babu wata bid'a wadda ba kafirci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Duk wata bid'a bata ce, bata ko makoman ta wuta ne. Don haka bid'a ba a kasa ta ba. Kafirci ne ya kasu da shirka da munafinci, amma bid'a guda ce. Allah ya samu gani.
Sai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ma ƴaƴansa suna a taƙaice? Yaya kuma manzon Allah ya zana sunan ƴaƴansa?
To ban fahimci yadda tambayar take ba, sai dai ba mamaki ko yana nufin ranar da Annabi ya ma yaran suna ko sunayen yaran. Idan yana nufin ranar ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma yaransa suna ranar da aka haife su, sannan kuma ya yi umarni a jinkirta kira ma jinjiri suna zuwa rana ta bakwai. Don haka duk wanda mutum ya ɗauka ya daidai. Yana da kyau mu samu Tuhfatul Mawdud na Ibn Qayyim al-Jawziyya. Mutumin da ya yi ma ɗansa suna ranar da aka haife shi ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da ya jinkirta zuwa rana ta bakwai, sannan ya yanka abin yanka, ya yi ma yaron suna, aka yi mai aski, shi ma ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka hadisansu sun inganta.
To sai tambayar shi ta gaba har yanzu ce shin malam, shin shari'a ko ya halasta mutum ya sai ragon da zai sa ma yaron suna ya sayi shi bashi don shi ma'aikacin wanda ne kayan a biya shi?
Ta wannan lamuni kenan, ba bashi ba, babu laifi, saboda yana da tahqiqin za a bashi tunda ɗan ƙodago ne, yana da ƙarfafa tunanin za a biya shi sai ya wannan. Malamai suna ganin akwai bambanci tsakaninsa da bashi kai. Ala kulli halin, shi suna ana son a yi shi kuma ko da ya wuce kwana 7 ɗin nan, domin hadisi ya tabbata babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kansa yankan rago bayan ma ya zama annabin Allah. To kaga kenan wannan yana gwada maka falalan kiyaye yankan nan, kuma ko da mutum bai samu damar yin sa ne a mako na farko ba, yana da kyau dai duk sa'ilin da ya samu ya yi wannan yanka, kamar yadda Ibn al-Qayyim Jawziya yake cewa in mutum bai samu ba wannan mako, to mako ya bari, ko da ya samu mako mai zuwa sai ranar ta kewayo kafin nan yanka. In nan ma bai samu ba, ya bari mako ta sama, an samu uku, to daga nan kuma ranar da duk ya samu sai yanka, ba sai an kiyaye wannan rana da na suna din ba.
Sai tambaya ta gaba, shin malam, ko ya halasta idan aka yi wa mutum haihuwa ya gabatar da walima tare da wa'azi?
Walima babu shakka akwai hadisin da ya inganta, yana Sahihul Adab al-Mufrad, hadisi na 2255. Babu shakka akwai hadisin da ya inganta daga Muawiya bin Qurra lokacin da aka haifar masa da sunan ɗan Iyas, ya ce ya tara sahabban Annabi da yawa da suka zo, ya dafa musu abinci suka ci, suka yi ma yaron nan addu'a, shi ma ya ma yaron addu'a. Wannan hadisi ya inganta cikin Sahihul Adab al-Mufrad na Imam Bukhari. To idan ko hadisi ya inganta cewa ga abin da sahabbai suka yi, kushe ma abin da sahabi yayi hadari ne, matuƙar ba kana da wata hujja cewa a cikin sahabbai akwai waɗanda suka aibanta abin da waɗancan sahabbai ɗin suka yi ba. Domin idan wani sahabi ya aikata wani abu ya kasance sauran sahabbai ba su kushe masa ba, ya tabbata kenan wannan aiki nashi ya dace da sunnar Annabi. Domin haka don mutum ya dafa abinci ya kira mutane sun zo sun ci abincin nan kuma suka yi ma yaro addu'a, wannan muna gani ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lam.
Sai tambaya ta gaba ce, malam, ko ya halasta mutum ya aske gemun sa ba tare da wata lura ba?
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce u'ful liha, ku bar gemu. To ko Annabi da ya ce ku bar gemu, ka san ko in mutum ya aske ai ya laifi. Sai dai in larura ko tana iya sa a aske gemu. Bare ƙarshen hadisin Annabi ya ce la tushabbihu bil Yahudi wan nasara, kada ku ɗauki siffa na Yahudi da nasara. Su waye ba sa barin gemu? Yahudawa da nasara. Haka duk mutumin da yake yawan ta'amuli da su zaka ga shi ma dai bai cika son gemu ba, saboda yana yawan hulɗa da su. Yahudu nasara su ne waɗanda ba su barin gemu sai gashin baki. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar gemun a rage gashin baki.
Sai tambaya ta gaba, malam, shin ko bai ko aure ne ko ba aure ba ne ga shari'ar musulunci?
Su masu yin baikon sun san baikon ba aure ba ne. Kuma ni ban ma san yadda ake baikon ba wallahi, ina da jin sunansa. Amma na san dai tun da aka kira shi baiko to ba auren ba ne ko?
To sai tambaya ta gaba, malam, ko gaskiya ne duk abin da yake haramun ne yin amfani da shi, wai haka kuma sayar da shi haramun ne?
Idza harumatul ghayatu harumatul wasila. Idan aka ce an haramta ƙarshe, to hanyar da zai kai ka gurin ma ai haram ne ko? Wannan ka'ida ce ta malaman fiqh, babu wanda zai musanta. Don haka duk abin da Allah ya haramta, to hanyar da za ta isa ga wannan ma haramun ne.
Sai tambaya ta gaba, malam, idan mutum ya zagi wani ko ya ci mutuncinsa ko ya aibanta shi kamar haka misali, shin dole ne sai ya je wajensa ya ce ya fi masa, ko akwai wata hanya wadda mutum zai bi domin ya sauƙaƙe wannan, ya sauke wannan nauyin a kansa?
Ai babu shakka duk mutumin da ya zagi wani ko ya ɓaci wani ko ya gulmaci wani, wannan mutumin matuƙar ba a yafe masa ba akwai hakki kansa a ranar kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana gobe zai rasu. Wata riwaya kuma aka ce kwana 3 ne ya rage kafin mutuwarsa. Ya fito cikin sahabbai ya ce musu inda akwai wanda na taɓa zagansa ya yafe ni, inda akwai wanda na taɓa ɓata shi ya yafe ni, in bai iya yafewa ya zo ya rama in na taɓa dukansa, saboda ni mutum ne kamar ku. Kafin manzon Allah ya bar duniya. Hadisai sun tabbatar mana duk mutumin da ya aibanta wani babu shakka haƙƙi na kansa. Subhanallah. Domin haka tilas ya nemi gafararsa, ya nemi yafewarsa.
Sai tambaya ta gaba shi, malam, idan mutum ya nemi aure aka bashi, aka kuma yanka masa sadaki, ya tura wakilin sa da sadaki, shi kuma watan waliyin matar ya karɓa tare da jama'a, shin wannan auren ya ɗauri kenan ko sai an tara jama'a daban?
Wani taro kuma na daban, an gama aure. Sadaki ya samu, kuma an ce an bashi ko ba ce ba?
Eh, an ce an bashi.
An ce an bashi, kuma ga shaidu mutum biyu ne ma ake nema kawai. Da sun zo shi kenan. Abin da ya rage kawai walima.
Sai tambaya da malam, wai ina dalilin da ƙungiyar Izalatul Bid'a wai Iqamatus Sunna suke kiran kansu ƙungiya, alhali Allah subhanahu wa ta'ala ya hana musulmi a Alqur'ani da cewa kada su rarrabu, ko kuma sun sa ƙungiya?
To ba ni tamanin wannan shine abin da Allah yake nufi na rarrabuwa. Ko da shike maganarsa tana zama daidai, domin ƙungiya inda take zama haɗari kenan idan aka samu ta'assubanci, wanda shine babban haɗarinta. Don haka yasa wasu ƙasashe ma suke haramta ta gaba ɗaya, saboda yana da wuya a kafa ta a gama ba tare da ta'assubancin nan ya shiga ba. Wannan abu ne wanda kowa na ganin sa a ƙasar nan. Za a kafa ta da kyakkyawar manufa a ƙarƙashin ayar wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku haɗa kai domin aikin ƙwarai da kuma aiki na tsoron Allah. Domin mun kai wani hali a ƙasar nan wanda sai dai mun haɗa kanmu kafin mu yi wani abu. Mun duba yadda arna ke haɗa kawunan suna cutar da musulunci. Don haka wajibi ne musulmi ya yi ƙoƙari ya ga ya haɗa kai ta wata fuska na ƙoƙarin kawo ci gaba ma addini, tunda daular Usmaniyya din babu ita. Abin da ya saura shine sanar da ganin wata ko? Banda shi ina ga babu saura. To yanzu abin da kawai za mu yi shine mu ga mun haɗa kai muna taimakon addini. Don in ba haka ba, ba yadda za a yi addini ya samu, kuma in mun ce za mu zauna ɗaiɗaiku haka ba alama za mu kai labari.
To haɗa kai in ya zama akan alheri ne Allah ya faɗa, amma kar ku manta kafin Allah ya gama ayar yana cewa ku haɗa kai, ya ce wala ta'awanu, wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Nan take ya bi shi da ta'qib, ku haɗa kai akan aikin ƙwarai da tsoron Allah, amma fa kada ku haɗa kai akan abin da ya zama sabo da kiyayya, kin jini. To ga abin da ke faruwa yanzu, hatta ƙungiyar Izala kun ga abin da ya same ta. Ta'assubancin da ake tsoro ya shiga. Wasu na nan gani suke ƙungiyar ita ce ma musulunci, don haka wanda baya cikin ta makafiri ne. Kaga wannan ai ƙungiya gare su haramun. Duk mutumin da yake kaddarawa a ransa ƙungiya ita ce addini, wannan mutumi to gaskiya yana cikin haɗari. Ƙungiya inuwa ce, hanya ce na taimakon addini, ba ita ce addinin ba. Da fatan ku gane. Daga nan zuwa Abuja ga hanya da za ka bi cikin sauƙi ka je Abuja, in ka ga dama ya ka bar hanyar nan, in ka yanki daji ma zai kai ka Abuja, ko kuwa ko dai za a daɗe ma ba kai ba, amma dai za a bi. To haka ne, hanya ce na taimako, ta yiwu a samu hanyoyi guda 100 da za a bi zuwa Abuja. Za ka je ka ce to banda hanyar nan duk wanda ya bi wata hanya ɓarawo ne. Kaga mutum ya zama azzalimi ko? Ya za ka kuntata alherin da Allah ya faɗaɗa? Za ka samu ƙungiyoyi a Saudiya da dama, amma manufofinsu sun bambanta da ire-iren ƙungiyoyinmu na ƙasar nan. Akwai ƙungiya ta tara dukiya don taimakon marayu, akwai ƙungiya ta tara dukiya don hatta ma taimakon matasan da suka kasa samun sadakin da za su yi aure. Akwai hanyar da ake taimaka musu da sauransu. Ire-iren wannan suna da kyau, mashari'ul khairiyya, amma ya zama an samu ta'assubanci shine haɗarinsa. Allah shi ba mu kyakkyawan fahimta.
Amin. Sai tambaya ta gaba ce, malam, yaya ingancin sallar mamu mai shiga gaban liman da aiki a cikin sallah? Misali, mamun da baya yin jalsatul istiraha alhalin liman na aikatawa, sai ka ga in liman ya dago daga sujada ya zauna, sai mamun ya miƙe ya tashi tsaye. Yaya sallar shi take?
Sallarsa ba ta ɓaci sai idan ya jimiri haka. Kuma ku lura, akwai waɗanda suke kawo ire-iren waɗannan tambayoyi saboda su nuna bai dace a yi jilsatul istiraha. Sai su ce ai liman a maimakon ya yi jilsatul istiraha lokacin da ya zauna jilsatul istiraha ma mu kuma sun miƙe. Wato babban liman shine Annabi Muhammad. Ba a cewa wani ya yi ƙari sai in ya ƙara a kan na Annabi. Ba a cewa wani ya yi ragi sai in ya rage na Annabi. Kar ka dubi liman na gabanka. Ai limamin gabanka ya yi jilsatul istiraha don haka ya yi ƙari. A'a, yana koyi da limamin shi da kuma limamin ka kai kanka. Da kai da limamin, babban limamin ku shine Annabi Muhammad. Don haka idan liman yayi duk wani abin da manzon Allah ya aikata, in liman yayi in mamu bai yi ba, wannan shi laifi na gare shi, ya saba ma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba za a yi abin da Bahaushe ke cewa mu taru mu lalace ba. Menene mu taru mu lalace? Sallah dai Annabi ya faɗa, sallu kamar ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah yadda kuka ga ina sallah, haka manzon Allah ya faɗa. Ya koyar da mu yadda za a yi sallah. To shi wannan ya lalace, ya ƙi bin yadda Annabi ke yi, shi ma mamu sai ya bari kenan. Saboda ana son sallar ta zo ɗaya, shi baya qablu to liman ma ya bar qablu, shi baya jisatul istiraha liman ma ya bar wannan, saboda sallar ta tafi sungul. Allah shi kare.
Sai tambaya ta gaba ce, malam, mutum ne yake da mata huɗu kuma ‘ya'yansu da sun fi juna, wato kamar na uwar gida ya fi na amarya kenan. In suka zo zai raba musu abu kamar su sabulu da makamantansu, shin zai fi juna kamar yadda suka fi juna ‘ya'ya ko kuwa zai yi?
Wallahi kuskuren da mutane suke yi kenan, sun ɗauka adalci ɗaya ne, adalci kuma guda biyu ne. Bayan adalcin da ke tsakanin matanka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana i'dilu baina auladikum fin Nahl. ‘Ya'yanka ma akwai adalci a kansu. Don haka yadda matanka za ka yi adalci ka daidaita tsakaninsu, ‘ya'yanka ma kuma za ka yi adalci ka daidaita. Don haka sai mu yi kuskure sai mu haɗa adalci mu maishe shi guda, sai a ce to waccan ɗakin ₦100, ke ma ₦100, ai Allah ya ce a daidaita. To ina kuma da ‘ya'yanka da Allah ya ce a daidaita tsakaninsu? In wannan mai ɗakin nan tana da ɗa ɗaya ne, wancan kuma tana da ‘ya'ya uku, kaga in aka cire abin da ta samu Yaranta za su fi samu fiye da yaranta ba za su samu ba kamar mai wancan mai ɗa ɗaya. Saboda haka bayan ka raba wa mata, to na yara kuma daban. Yana da kyau mu gane adalci biyu ne ga mutumin da Allah ya bashi ‘ya'ya: ya yi adalci tsakanin matansa ya daidaita su, sannan kuma ya ware yara, yara na biyar, sabulu na yara uku gashi, sabulu na yara biyu gashi, sai ya ɗauka ya ba da ma wanda zai ajiye. In shi zai ajiye da kansa, falillahi alhamdu. Wajibi ne mu yi adalci tsakanin ‘ya'yanmu kamar yadda kuma wajibi ne mu yi adalci tsakanin matanmu. Allah shi samu gani.
Sai tambaya ta gaba, ko kuma ta kusan ita ce ƙarshe ga wannan tambayoyin jiya, cewa in kana tafiya kamar masallatan da ake cewa salati goma goma ga annabi, za ka ce sallallahu alaihi wa sallam ko za ka yi shiru, saboda gargaɗin da annabi ya yi game da wanda ya ci an ce an ambaci sunan shi ba ce sallallahu alaihi wa sallam ba, ya mutum zai yi?
Wallahi duk inda ya ji an kira annabi ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda ko tafiya kake yi ka ji liman ya ce wala dallin, sai ka ce amin, ba waje kana sallan ba. Wannan duk ɗaya ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Wannan shi ne ƙarshen tambayoyi, kuma insha Allah a rama zai yi da addu'a. Ya zo.
Ha? To shikenan.
Allahu akbar. Allah.
Ka zarce kenan ko?
Masha Allah.
Amma na yi bakin ciki. Ya tsaya.